Ana ramma a cikin Alƙur'ani mai girma a cikin suratu Qaf, wato sai Allah yake wata magana, kuma magana yana yin ta da ɗan adam. Sai ya ce wala qad khalaqanal insan.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Sai Allah madaukin sarki ya ce wala qad khalaqanal insan, haƙiƙa mun halicci ɗan adam. Wato har yanzu ba a samu wani mutum a duniya da ya yi claiming ya halicci ɗan adam ba. Duka an yadda wanda ya halicci ɗan adam shine wa? Allah maɗaukin sarki shine wanda ya halicci ɗan adam. Har yanzu ci gaban bature ko jariri ya gagare yi, ya yi abin da ake cewa robot. Idan ka je manyan birane a Turai, hotel-hotel, wani mutum mutumi ne mai aiki da batir ko kuma ana masa caji kamar yadda ake caji handset. Shi zai kawo abinci, shi zai ɗauke kwano, shi zai yi sauran hidindimu. Amma dai mutum mutumi ne ba mutum ba. Allah ya ce wala ƙadi haƙiƙa khalaqanal insan. Allah ya ce mun halicci mutum, ɗan adam mun halicce shi. Yaya Allah ya halicci ɗan adam? Allah ya gaya mana process da ya bi wajen halittar ɗan adam har ɗan adam ya zo bayan ƙasa. Ɗan adam kana da karambani da yawa, kana da rigima da yawa. Ka saurara ka ji ya aka yi aka halicce ka, wasu stages ne kai undergoing before you come to existence. Wasu matakai ne ka bi kamin a ganka yanzu a bayan ƙasa kana tattakawa, har ka zama kana bubbuɗawa kana ganin Allah ma bai isa ba, manzo ma bai isa ba. Alaramma a cikin suratul muminun sai Allah yake faɗa mana process da ya halicci ɗan adam, sai ya ce me?
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Sannan sai aka yi kaka.
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
What is the next process?
ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما.
Akwai saura.
فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما.
Sai aka yi kaka.
ثم أنشأناه خلقا آخر.
Wani aiki sai Allah.
فتبارك الله أحسن
Khaliqin. Saurara ka ji aiki irin na Allah Maɗaukakin sarki. Kai ɗan adam da yanzu kake takawa a bayan ƙasa, wato a can baya da yumɓu ne Allah maɗaukin sarki ya halicce ka, saboda da yumɓu Allah maɗaukin sarki ya halicci kakanmu gaba ɗaya shine Annabi Adam alaihi salam. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, ci gaba da halittar ɗan adam yadda ake samar da shi, summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce, ɗan adam sai muka saka shi ɗigon mani a ina? A wani wurin zama na musamman shine mahaifa, wanda Allah maɗaukin sarki ya ɗauki dukkan matakai na security domin ɗan adam ya samu daman zama a wurin. Idan yadda nature na mahaifa yake, dole ka yadda cewa mahaifa ta cancanci a kira ta ƙararin makin, domin ita mahaifa hatta temperature na mahaifa wato an aje shi ne a wani mataki na musamman. Yayin da miji ya sadu da matarsa, mani da yake zuba mata a cikin mahaifa ba wai mani da za a halicci ɗa guda ɗaya yake zubawa ba. A jima'i ɗaya mani da za a zuba wa mace a mahaifa, spermatozoa Da ke cikin wannan mani, ‘ya'yan mani na halitta, a jima'i ɗaya sai a sa wa mace ‘ya'ya jarirai da suka kai sama da jariri miliyan 1. Ƙwayoyi ne na halitta ɗan adam da ke cikin maniyin, kowanne Ubangiji na iya halitta ɗan adam da shi. Amma yayin da ya shiga cikin wannan tiyo wanda a nan ne ake yin jima'i, to ba duka mani ne yake samu ya ƙarisa ya shiga cikin mahaifar ba. Tun daga nan Ubangiji ya yi abin da tsarin da za a fara yin screening, za a fara tacewa, sai ya zama sai wasu kaɗan daga cikin ƙwayoyin halittar ne suka samu damar ratsawa, suka bi ta cervical canal, su samu damar shiga cikin uterus inda ake cewa mahaifa. Idan suka shiga cikin uterus, to daga nan za su ɗauki hanya, wasu su ɗauki hanyar dama, wasu su ɗauki hanyar hagu, za su bi ta fallopian tube su shiga wato inda ake cewa oviduct. Daga nan ita matar idan ta sako kwai, kwan sai ya gangaro daga ovary, sai ya gangaro, sai su haɗu da wannan ƙwayar halittar mani na namiji, sai su ainihin wato ƙwayar halittar mani ɗin sai ta yi fertilizing ɗin wannan egg wanda matar ta sako, sai a yi forming abin da ake cewa zygote. Wannan zygote ɗin shine wanda zai wo U-turn, sai ya sake gangarowa, sai ya dawo cikin uterus inda ake cewa mahaifa. A nan zai binne kansa da kansa, ya jira kuma Allah maɗaukin sarki ya hukuncinsa. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin. Sai Allah maɗaukin sarki ya ce summa khalaqana nutfata alaqa. Wannan ɗigo na mani a cikin iko na Ubangiji shine wanda za a mai da shi zuwa ɗigo na jini. Da mani ne za a halici ɗigo na jini, mataki na gaba da ɗan adam zai zama kenan. Summa khalaqana al'alaqata mudgha. Daga wannan ɗigo na jini sai ɗan adam ya wuce zuwa step na gaba, shine sai ya koma tsoka. Sai Allah madaukin sarki ya ce summa khalaqana nutfata alaqatan fa khalaqana al'alaqata mudghatan fa khalaqana al-mudghata izama. To daga nan ne kuma sai Allah madaukin sarki ya halicci kashi. Sai Allah madaukin sarki ya ce fa kasawna al-izama lahama. Wannan kashin shine wanda za a ainihin wato lulluɓe shi da nama. Allah ya ce summa ansha'nahu khalqan akhar. Daga nan sai mu ainihin wato mai da shi zuwa wata halitta daban. Da baya ji baya gani, daga nan sai a mai da shi ya koma halitta ta ɗan adam, a masa shape, a masa hannuwa, a masa ƙafafuwa, a ware kai, a fidda wuya, a fidda ciki, a fidda kunnuwa, a tsaga ido, a tsaga baki, a mulmula hanci, a sa masa ƙofofi, a yi ƙafafu. Gaya a cikin wata duniya ta mahaifa, a cikin wani nau'i na ruwa, yana iyo, yana linƙaya a ciki, yana tsaye, yana shure-shure. Da ya girma lokacin haihuwa ya yi, sai ya tumbling upside down.
الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك.
Ta gaga. To amma in sun zo ya suke kalla.
كلا بل تكذبون بالدين.
Biddin. Dan adam mai karambani kenan, mai kankan ba. Ubangiji yana faɗa maka process da aka bi aka halice ka. Shi yasa Allah madaukin sarki ya ce wala qad khalaqanal insan, haƙiƙa mu halici mutum, dan adam mu halice shi. Sai Allah ya ce wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Allah ya ce kuma mun san abin da ran ɗan adam take wasuwasi da shi. Tunani naka, abin da ka ɓoye a cikin zuciyarka, Allah maɗaukin sarki ya ce a sanar da kai ya sani. Wannan shine dalilin da ya sa ɗan adam duk rigimarsa bai iya yi wa Allah maɗaukin sarki dabara, saboda Allah maɗaukin sarki ya san abin da ke cikin zuciyar ɗan adam. Ɗan adam kasancewarsa mai takaitaccen ilimi bai san abin da ke cikin zuciyar ɗan uwansa ba. Shi yasa kuna iya yin baƙon shirgegen ɓarawo, amma kuma ku bashi masauki, ku karrama shi, saboda ba ku san abin da yake kunshe da shi a rai ba. Na taɓa zuwa wa'azi wani gari da ake cewa Koye Kusar a cikin ƙasar Biyu. Sai na samu wani abun mamaki ya faru. Kun san abun mamakin da ya faru? Wato wani malami ɗan bid'a ne ya je wa'azi a garin, ya tallan layu, ya ce laya ce maganin ɓarawo.
Za a rataye layar a cikin ɗaki. Idan barawo ya shigo cikin ɗakin da ya yi sata, ya ɗauki kaya ya ɗora a kai, to zai kafe a wurin, ba zai iya yin gaba ba, ba zai iya yin baya ba har gari ya waye. Idan gari ya waye aka zo aka same shi, sai a karɓi kayan. Ya ce amma akwai sharaɗi, kar a daki ɓarawan, in aka daki ɓarawan lakanin zai kare. Mutane sun ɗauke shi mutumin kirki, aka rinka saya ba ji ba gani, ya yi ciniki, ya tara kuɗi. Bayan ya gama sai aka kai shi masauki. Da tsakar dare sai wani ɓarawo ya lallaɓa masaukin wannan malamin, da cinikin da ya yi, da akwatin layun, da sauran layun da suka saura, ya tattara su yi awon gaba da su gaba da. A lokacin da aka bamu wannan labari, abin da ya zo kwakwalwata shine to ya aka kare da malamin washe gari da safe? Sai aka ce ai malamin bai ma jira gari ya waye ba, zakaran farko da ya yi cara ya bashi sa'a, walfauru da gaggauta fararun farilla ne sai inda dare mashi. Ɗan adam, Allah ya san abin da ke cikin ranka, ya san abin da ke cikin zuciyarka. Shi yasa ba ka iya yaudaran Allah, sai dai ka yaudari mutum ɗan uwanka, sai dai ka damfari mutane ‘yan uwanka, amma Allah ya fi ƙarfin ka yaudare shi, ya fi ƙarfin ka damfare shi. Wannan shine babban abin da yake damun al'umma. Wallahi kun ga wayannan ‘yan bidiya da ake ta yaudara su, da sun san haƙiƙanin bala'i da balbalin bala'in mugunta da ke cikin zukatan malaman da suke ba su wannan tarbiyya, wallahi ba sai kun sa baki ba, su da kansu za su ɗauki bulala su ba su kashi su kore su daga gari. Amma ba su sani ba ne, sai su ga mutum da alkyabba ga rawani kamar mutumin kirki, amma ɗan damfara ne. Abun haushi, bayan ya damfari kuɗinsu kuma ya sake damfarar imaninsu. Ku duba ku ga abin da yake faruwa. Idan ban da damfarar imani, ka karanta Jawahirul Ma'ani ko ka karanta Fatahur Rabbani, me Shehu Tijjani yake cewa? Sai yake cewa qala li sayyidul wujudi anta min al-aminina wa kullu man ahabbaka min al-aminina anta habibi wa kullu man ahabbaka habibi wa fuqara'uka fuqara'i wa talamizuka talamizi wa ashabuka ashabi wa kullu man akhadha wirdaka fa huwa muharrarun minan nar. Yace sayyidul wujudi ya zo ya faɗa masa wata magana. Wane ne sayyidul wujudi? Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, manzon Allah shine shugaban halitta. To amma ƙarya yake. Wai menene annabi ya zo ya ce mashi? Wai da ya zo sai ya samu Tijjani, wai sai ya ce masa anta minal aminina, kai kana cikin amintattu ranar tashin alkiyama, baka da matsala. Yace wa kullu man ahabbaka, duk wanda ya soka to shi ma minal aminina, shi ma bai da matsala a lahira, yana cikin amintattu. Sai ya sake ce masa wai anta habibi, kai masoyina ne, wa kullu man ahabbaka habibi, kuma duk wanda yake son ka masoyina ne. Sai ya sake ce masa wa fuqara'uka fuqara'i, muridanka su ma muridaina ne. Abin da yake nufi da fuqara'uka fuqara'i kenan. Wannan shine tarbiyyar da suke ba muridi, ƙarfi da yaji a haukatar da shi. Ka karanta Rimahu wacce Umarul Futi ya rubuta, ka karanta babin da ke magana akan muridi da ke samun wusuli da Ubangiji. Wallahi sai ka zama cikakken bawan Shehu, ka yi kamfin daga bawan Allah, ka zama bawan Shehu original kamin ka zama muridin da suke magana. Dan daga cikin abin da suke faɗa, idan dai har kai muridi ne, suka ce to ka zama gaban Shehu kaman gawa a wajen mai wanke ta. Kar ka kuskura ka yi kokonto akan abin da Shehu ya faɗa. Ka yadda duk arzikin da ka samu a duniya albarkar Shehu ka samu. In ka samu kuɗi saboda Shehu ne, in ka samu aure saboda Shehu ne, in matarka ta haihu saboda Shehu ne, lafiya saboda Shehu ne, promotion a office saboda Shehu ne, ka ci zaɓe saboda Shehu ne, ko mai kai ciniki a kasuwa, duk wani alheri da ka samu a duniya, ko matarka ta haihu albarkar Shehu ya sa ta haihu. Suka ce bayan haka dole muridi Ka yadda shehu bai kuskure, shehu ma'asumi ne, duk abin da ya daidai ne. Duk lokacin da zuciyarka ta baka cewa shehu zai yi kuskure, to kai istighfari. Suka ce da zaka ga shehu yana shan giya, to ka ɗauka cewa idanunka ne ya ga shehun yana shan giya, amma hakikanin abun ba shan giya yake ba. Da za ka ga shehu yana zina, ka ɗauka idanunka ne ya yi kuskure, ba zina kaga shehu yana yi ba. Kai suka ce da a ce kana cikin masallaci, shehu yana kan juji, to ka ɗauka jujin da kake kan jujin da shehu ke kansa nan ne masallaci, masallacin da kai kake ciki nan ne juji. Suka ce bayan wannan, muridi kar ya kuskure wa shehu tambaya, ba dama ya wa shehu fatawa. Idan ya zo gaban shehu, in ma yana so ya fatawa, to ba fatawa zai yi ba, sai ya ba shehu labarin abin da ya faru, sai ya shiru. In shehu ya ga akwai tambaya a ciki ya ansa masa, shikenan. In shehu bai ansa ba, kar ya kuskure ce shehu ina tambaya. Suka ce kuma duk abin da shehu ya faɗa kar ya kuskure ce a kawo hujja. Da ya ce a kawo hujja, to ya zama lalataccen muridi wanda ba zai yi albarka ba. Da shehu ya faɗa, to magana shehu ta riga ta ƙare. Suka ce kar ya kuskure ya aure sai idan shehu ya amince. Suka ce idan yana tafiya da shehu, kar ya kuskura ya wuce gaban shehu, ya tsaya a baya, shehu na gaba. Suka ce sai dai idan a cikin duhu ake tafiya, sannan hanyar akwai ramummuka akan hanyar da duwatsu da kwazazzabai, to nan muridi matsiyaci ya wuce gaban, ya fada ramin shehu sai ya kauce. A rubuta ba, ka karanta Rimahu. Suka ce kuma shehu, idan shehu ya aiki muridi sai aka kira sallah, to kada muridi ya kuskure ya ce zai tsaya ya sallah. Umarnin shehu a wannan wurin ya fi muhimmanci fiye da sallar da Allah ya ce masa yi. Yanzu da Allah wanda ya yarda da wannan aƙida kuma yana zaune yana jira wai sai wani ya zo ya ce masa shi kafiri ne. Ai baka da buƙatar sai wani ya zo ya ce maka arne. Kai to idan kai har yanzu musulmi ne, to kenan Bush ma musulmi ne. Me bambancin ka da Bush da Tony Blair da Okonkwo da Priscilla da Jonathan da Bandaga da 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 da? Me bambancin ka da su? Wannan ita ce aƙida da ake tarbiyyar muridi a kanta. To shi yasa sai ya ce to idan kai wa shehu irin wannan biyayya, to wai annabi ya ce to kai nasa ne. Sai ya ce wa ashabuka ashabi, abokanka abokaina ne. Su wane ne abokansa? Masu kuɗi da suke mashi hidima, to wai su ma abokan annabi ne. Sai ya ce annabi ya faɗa masa cewa duk ɗan ɗariƙan da ya riƙe wuridinsa, to wannan ɗan ɗariƙa ya zama ‘yantacce daga wuta, ba zai shiga wuta ba. Ba wannan kwaɓar kawai ba. Tijjani sai gashi yana faɗa a cikin Fatahun Rabbani, sai yake cewa a amarun nas kulluha zahabat majjanan illa a amara ashabi salatil fati lima ughliqa fa innahum fazu dunyan wa ukhra. Yace rayuwar mutane gaba ɗaya ta tafi a banza. Yace sai dai rayuwar ma'abuta salatul fati lima ughliqa. Duk wanda bai karanta salatul fati lima ughliqa ba, to wai rayuwarsa a banza ta tafi. Da Allah yan wayan tambaye ku, Annabi Nuhu ya karanta salatul fati? Annabi Nuhu, Annabi Adam ya karanta salatul fati? Annabi Ibrahim Khalilur Rahman ya karanta salatul fati? Annabi Dauda ya karanta salatul fati? Annabi Sulaiman ya karanta salatul fati? Annabi Yahaya ya karanta salatul fati? Annabi Zakariya ya karanta salatul fati? Annabi Musa ya karanta salatul fati? Annabi Isa ya karanta salatul fati? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya san da zaman salatul fati? Sayyidina Abubakar ya mata rijista, Sayyidina Umar ta fito daga ofishinsa, Sayyidina Usman ya mata sitam, Sayyidina Aliyu ya dangwala mata ƙuri'a, Abu Ubaida ibn Jarrah ya yadda da ita, Tufail ibn Amir ad-Dawsi ya san da zamanta, Khalid ibn Walid Saifullah al-Maslul. Duk wayannan bayin Allah na ƙwarai akwai wanda ya san salatul fati? A wajen Tijjani duk rayuwarsu ta tafi a banza dan ba su karanta salatul fati ba. Da Allah ya tambaye ku, a Qur'ani mai girma daga Bakara hannasi in kana karanta Qur'ani, duk mutanen ƙwarai da Allah ya ambata a Qur'ani akwai wanda ya taba karanta salatul fati? Duk wani mutumin kirki da Allah ya kira Qur'ani akwai wanda ya taba karanta salatul fati?
Ana rama faɗa mana wani mutumin kirki, duk shiga Qur'ani zaƙulo mana duk mutumin kirkin da ka samu kai tuntube da shi. To fara daga al'ami wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
To dakata, an ambaci Annabi Ibrahim a nan, ya karanta salatul fati? To kara gaba mu ji.
نرفع درجات من نشاء.
Eh.
إن ربك حكيم عليم.
Tijani kai ka sasaba.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
To dakata, Annabi Ishaq da Annabi Yaqub, akwai wanda ya taba karanta salatul fati lima guliga? Allahumma salli ala Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal katimi lima sabaqa nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqima wa ala alihi haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Wayannan sun karanta?
Ashe mun yi masu ƙwace ne ba mu sani.
A takbir.
كلا هدينا.
To ga wayannan ba su yi salatul fati ba, Allah ya ce kullan hadaina, duka ya shirye da su.
ونوحا هدينا من قبل.
Annabi Nuhu ya taba jan lima ugulika? Bai taba ba. To me aka ce?
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Da Allah wayannan annabawa da aka ƙirga gaba ɗaya, ko wanda ya karanta salatul fati? To Tijjani ya ce duk mutanen banza ne, rayuwarsu a banza ta tafi. To amma shi Allah me ya ce?
وكذلك نجزي
Muhsinin. Ya ce mutanen banza ne, kuma Allah ya ce wa kazalika, kama haka ne na jazil muhsinin, muke sakan kawo masu kyautatawa. Wa za mu yarda da shi, Allah ko Tijjani? To ƙara gaba mu ji.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس.
Da Zakariya da Yahaya da Isa da Ilyas, akwai wanda ya taba karanta salatul fati a cikin su? To a wajen Tijjani wa'annan duk mutanen banza ne. To amma shi Allah cewa ya mutanen banza ne.
كل من الصالحين.
Sai gashi kuma Allah ya ce kullum mina salihin, gaba ɗayan su nagartattun bayi ne a wajen Allah madaukakin sarki. Kai Tijjani ka kwafsa, me Allah ya ce a gaba?
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا.
Da Isma'ila da Alyasa da Annabi Yunus da Annabi Lut, akwai wanda ya taɓa yin salatul fati? A wajen Tijjani duk mutanen banza ne. To a wajen Allah fa?
وكلا فضلنا
Alal alamin. Kai kai Tijjani, Allah ya taimake ka, ka riga ka san inda dare maka. Da a ce har yanzu kana nan, sai mun kamo ka, mun kawo kaca, mun maka kaca kaca a kaca. To sun ɗauka mutumin kirki ne kawai, shikenan wani ɗan cuwa-cuwa sai ya zo sai ya makale a nan, shikenan sai ya ci gaba da damfarar bayin Allah. Allah ya ce wa laqad khalaqanal insan wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsu. Sai ya ce mai a gaba?
ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
A yaushe? Mu je aya ta gaba.
إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد.
Allah ya ce wa nahanu, mu in ji Allah maɗaukin sarki, aqrabu ilaihi, mu muka fi kusa ga ɗan adam, min habalil warid, fiye da jijiya ta jini da take wuyansa. A yaushe? Iz yatalaqqal mutalaqiyani, yayin da mala'ikun nan guda biyu masu rubuta aikin ɗan adam, ɗan adam zai furta ko zai aikata, za su rubuta. Ba mun sa su su rubuta ne dan ba mu sani ba. A yayin da za su haɗu su rubuta ma, Allah ya ce a daidai wannan lokacin mu mun fi kusa da ɗan adam ɗin fiye da jijiyar wuyarsa. Wannan ita ce hakikanin fasara da malamai suka yi wa ayar. Ɗan adam kana faɗin maganganu da yawa, ana rubutawa. Kana aikata ayyuka da yawa, ana rubutawa. Ka shiga ɗaki ka kulle, ka yi fasikanci, ka yi shegantaka, ka saba wa Allah, ka bijirewa dokokin Allah, ka yi zina ko ka yi luwaɗi, ana rubutawa. Ka je Abuja ka ga yadda ake kashe wa karuwai dukiya a Abuja. Akwai wani ɗan uwa Wata karuwa ta zo da cek a bankin su za ta canja cek na naira miliyan 1. Yake tambayar ta wannan kuɗin fa, wani saurayinta musulmi dattijo, amma dattijon bariki shi ya bata. Amma ya zo neman taimakon kafet ɗin masallaci bai iya ba da naira 1. Wallahi in kun san kuɗin da mazinata ke kashewa wa matan banza. A cikin satin da ya wuce a gidan talabijin na Channel 10 sun yi fira da magajiyar karuwai ta Hollywood. Hollywood wata anguwa ce a America da duk duniya an yi ittifaki ba inda ake fasadi a wurin kamar wurin. Hatta malamin Kirista an taɓa samun wanda ya ce a duniya yanzu babu wurin da ya yi daidai da garin mutanen Annabi Ludu kamar Hollywood. Duk wani fasiki da fajiri da ɗan wuta dukkansu a Hollywood nan ne headquarter. Daga nan ne shaidancin duniya da iskancin duniya ake yada shi. Ita ce magajiyar karuwai ta Hollywood. Magajiya ta karuwai. Ita aikinta idan ta samu karuwa kyakkyawa sai ta kama mata hotel, ta siya mata kaya masu tsada da kayan shafe-shafe. Ita ce dillaliya. Idan mazinaci ya zo da ita za a yi jinga, kuɗin da aka biya ita kuma akwai percentage da za ta ɗauka. Sai ake firar ita me yasa ta zaɓi wannan sana'ar ita take yi. Sai ta ce domin ta gano mazinaci idan yana son mace ko nawa zai iya biya, zina ba ta masa tsada. Sai ake cewa kamar nawa masu zina da 'yan matan da kike ajewa suke biya, da kika ce ko nawa za su iya biya? Ta ce mutum yakan zo ya buƙaci zai yi zina da wacce ya gani yana so, ta yi tsada da shi dala Amurka 15,000 kuma ya biya. Ka ɗauki dala Amurka 10,000 naira miliyan 1.300. Dala Amurka 500 naira 650,000. 1,300,000 ga 650,000, 1,950,000, miliyan 2 ba dubu hamsin. Mazinaci zai iya ɗauka ya bayar domin ya kwana da karuwa na dare ɗaya.
Ina akwai dan wuta.
Kun sa abun baƙin ciki?
Sai na zai ji wannan wuta.
Kun sa abun baƙin ciki? Wallahi da dama daga cikin 'yan bokonmu, da dama daga cikin 'yan siyasanmu, da dama daga cikin hamshakan masu kuɗinmu, kai har da wasu daga cikin sarakuna ana yi wa Royal Highness, Royal Highness look zagaya. Wallahi in ba sa ba sai ka samu da wayannan matsiyata yake zuwa yana zinace zinace. Ka tafi Dubai, inda yanzu ta zama kamar headquarter shegantaka ta duniya. Masu zuwa da ƙasashen Turai shegantaka ma sun koma can suke zuwa. Akwai ɗan uwa da yake gaya min sun ci abinci tare da wani a nan Najeriya, shi ya biya musu kuɗin a hotel. Duk plate ɗaya abin da ya biya, su biyu suka ci abincin, kowanne abincinsa dala Amurka 1,000. Sun zauna kowa ya ci abincin dala Amurka 1,000. Su biyu sun ci abincin dala Amurka 2,000, naira 260,000. Cin abinci ɗaya suka ci suka tashi. Fasadi da za ka shiga cikin lungu ka aikata duniya. Allahu akbar. Wallahi magana da Sheikh Abubakar Giro yake faɗa, ya ce muna cin albarkar addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma fasadin da ake yi ya kai Ubangiji ya turo wani mala'ika ya sa fika-fikansa ya cicciɓi Najeriya min juzuriha, ya yi sama da ita, sai sun fara ganin falaki-falaki, sai sun fara jin tasbihin mala'iku, thumma yuqallibuha bihim. Wallahi sai haka.
Allah ya tsare mu.
Duk wata nau'in zina da ka sani ana yi a duniya ana yin ta yanzu a Najeriya. Mazinatan akwai su, ‘yan sodomi, ‘yan luwaɗi suna nan sun baje koli. Duk inda ka zagaya kamar wato kamar ka je kana neman wato arne a Enugu, kata kata ga suna.
Kowane layi akwai kenan.
Ba a nan shekantaka ta tsaya ba, ‘yan maɗigo su ma suna nan. Ka je jami'o'inmu a Najeriya har makarantun secondary school ka ga abun ban mamaki. Tun a secondary school ‘yan mata suke kwanan gida, wai wannan wai saurayiyarta ce. Za ta campus To daga nan babu wata sauran doka a kanta, abinda ta ga dama shi za ta yi. Ba a karantar da IRK a ainihin wato jami'a kamar yadda ake a sakandare. A jami'a kowanne IRK da muke renawan ba a yi. Idan kaga ka an koya ma addini, addinin kawai ka je koya. Amma in likita kake so ka zama, ba Islamic studies a cikin course ɗinka. In injiniya za ka zama, ba Islamic studies. Oceanography ba Islamic studies. Astronomy ba Islamic studies. Ba ka sake jin ƙala Allahu ƙala Rasulullahi a cikin aji. Kuma an haɗa mata da maza, namiji ya riƙa ya riƙe tun yana tazuru ya kai tuntsulu, ya zama tazuru, ya zama bundaki, ya kai gwauro, ya kai gauriki, ya kai gwarangwami, ya kai gwarangwarmi. ‘Yan mata wayanda suka nuna, to kuma shi ke haɗa su a cikin gida guda ɗaya. Abinda universities ka zagaya yanzu kaga ikon Allah, wallahi a wata jami'a a yanzu haka kana tafiya sai ka samu namiji da mace suna zina a gefen hanya da daddare. Maɗigo, lesbianism ya fantsamu, ya shiga cikin al'umma. An wuce zuwa wannan anal sex, zina da mata ta dubura, wanda ko matarka ta aure a musulunci haramun ne. Akwai waɗanda aikin su kenan. Ba nan bala'in ya tsaya ba, akwai ma masu zina da yara ƙanana a halin yanzu. Kuna karantawa a jarida wani ya yi zina da yarinya ƙarama 'yar shekara 7, musamman ma masu cutar ƙanjamau, wai an ba su fatawa cewa idan suna zina da yara ƙanana za su warke. Ya yi zina da yarinya 'yar shekara 7, bayan ya mata rauni kuma ya sa mata cutar ƙanjamau. Kai yanzu fa har abin da ake cewa bestiality, zina da dabbobi, ana yi a Najeriya. Musamman malaman tsubu suna daga wayanda suka ingiza mutane, sai a ce in kana zina da dabba za ka yi kuɗi. Shikenan kawai mutum ka gaishe kamar mutumin kirki, idan ya leƙa ya leƙa ya gaba kowa, ya samu wata akuya sai ya murƙushe. Wa ya tura shi? Malamin tsubu. Allah ka tsine wa malamin tsubu. Allah ka saukar wa malamin tsubu da bala'i. Allah cikin musibu da bala'ai da ka tanada, ka dan bunturo ka dan ko cikin kwankwalati ka juye akan malamin tsubu.
Amin. Allah ya sa ya tsarki da kunu.
Ku saurara ku ji. Yanzu bala'i a Najeriya ya kai hazina da gawa ana yi. Kuma malaman tsubu suke ba da fatawa. Ɗan siyasa sai a ce in kana so ka zama gwamna ka samu sabuwar gawa ta mace kai zina da ita. Kawai sai ya je asibiti ya samu mai gadin mutuware, a ɗauki maƙudan kuɗi a ba mai gadi, a ce idan an kawo sabuwar gawa wacce ba za a binne ta ba za ta kwana a mutuware, ya sanar da shi. Da an samu wata baiwar Allah, Allah ya karɓi rayuwarta, an zo an aje ta a mutuwari ana jira kamin da safe a jana'iza, sai ya buga mashi waya, shikenan matsiyaci sai ya zo sai a buɗe masa gate sai ya shiga. Kuna jin ba a rubutawa? Kuna jin Allah bai sani ba? Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid. Allah ya ce ma yalfizu min qawli.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Ma yalfizu min qawli, babu wani furci da ɗan adam zai furta. Allah ya ce illa ladaihi raqibun atid. Face a lokacin da yake furta wannan akwai wani mala'ika raqib mai lura da shi, atid wanda kuma yana tare da shi a wannan lokaci. Raqibun atid, malamai suka ce na'atu ne da man'ut, sifa ne da mausuf. Annatu yatba'u man'utan fi raf'ihi wa nasbihi wa jarrihi wa ta'rifihi wa tankirihi wa ta'anisihi wa tazkirihi. Malamai suka ce ayoyi da yawa alkur'ani mai girma sun tabbatar wa ɗan adam duk abin da ya aikata sai an rubuta. Ana rama lalubo mana ko ɗaya cikin alkur'ani mai girma, duk wacce ka samu kawo ta.
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Wa nukhrij lahu.
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Me za ce da shi?
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Eh? Allah ya ce wa inna alaikum lahafizi.
وإن عليكم لحافظين.
Sai ya ce mai kiraman
كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
ya lamuna. To bar nan alaramma, ko ma can cikin suratu Yunus, nan ma Allah madaukin sarki ya ce yana rubuta ayyukan ‘yan adam. Ya alarama yau ku da shi ba. A baka liket. Allah ya ce wa iza azaqana an-nasa rahmatan min ba'di dharra massatuhum idza lahum makarun fi ayatina.
وإذا أذقنا الإنسان منا رحمة ثم نزعناها.
Wa iza azaqana an-nasa rahmatan min ba'di dharra.
وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا.
Sai aka ce me?
قل الله أسرع مكرا.
To kai so rama.
إن رسلنا يكتبون ما
Ma tamkurun. Allah rama, to mu bar wannan surar. Tashi ka koma can wato cikin suratu Maryam. Nan ma Allah ya ce yana rubuta ayyukan ‘yan adam. A faraita.
أفرأيت الذي كفر بآياتنا وقال لأوتين مالا وولدا.
Sai aka ce me?
أطلع الغيب أم اتخذ عند الرحمن عهدا؟
Eh? To ka iso.
كلا سنكتب ما يقول ونمد له من العذاب مدا.
Wa narisuhu.
ونرثه ما يقول ويأتينا فردا.
To baro can dawo cikin suratul Zukhrufi. A inda aka ce ana rubuta ayyukan ɗan adam.
وزخرفا.
A baka liket? Ka bani daura? Wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inasa.
وجعلوا الملائكة الذين هم عباد الرحمن إناثا.
Aha.
أو شهدوا خلقهم ستكتب شهادتهم ويسألون.
Aha. To dawo cikin suratul Jasiya. A takbir. A takbir. A baka liket? Ko kun san ayar alamomi? To wata ra kullu ummatin.
وترى كل أمة جاثية.
Kullu ummatin.
كل أمة تدعى إلى كتابها اليوم تجزون ما كنتم تعملون.
To ka kusa ka iso haza kitabuna.
هذا كتابنا ينطق عليكم بالحق.
To ka iso.
إنا كنا نستنسخ ما كنتم تعملون.
Yayi. Ta'malun. Wayannan ayoyin gaba ɗaya darasin da suke karantawa shine Allah yana rubuta ayyukan ɗan adam. Allah ya ce wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inasa. Kafirai mushrikan Larabawa sun sa mala'iku wa'anda bayin Allah ne Allah ya halice su, sun ce wa'annan mala'ikun mata ne, ‘ya'ya mata ne na Allah. Allah ya ce a shahidu khalqahum, yayin da Allah zai halicci mala'iku sun je sun ga halittar ne suka gane mala'ikun mata ne? Tambaya Allah madaukin sarki yake musu. A wata kirar wa ja'alul mala'ikata allazina hum inda rahmani inasa. Anan kuma sai ba a ce a shahidu khalqahum ba, sai aka ce a wishidu khalqahum. Malamai suka ce masu karantawa da wa ja'alul mala'ikata allazina hum inda rahmani inasa su ne da Imam Nafi da Ibn Kasir da Ibn Amir, wayannan ne suka karanta da wa ja'alul mala'ikata allazina hum inda rahmani inasa a wushidu khalqahum. Amma sauran qurra gaba ɗayan su dawa dawa kenan, ai ba ku isa ba. Banda Nafi, banda Ibn Kasir, banda Ibn Amir, a cikin sauran qurra guda bakwai suwa da suwa suka saura kenan? A takbir, a takbir.
Ba ƙura'un guda bakwai ba. Jazallahu bil khairati anna a'immatan lana naqalul qur'ana azban wa salsala, faminhum budurun sab'atun qad tawassadat سماع الأولى والعدل زهرا وكملا, فسوف تراهم واحدا بعد واحد مع اثنين من أصحابه متمثلا, تخيرهم نقادهم كل بارئ وليس على قرآنه متأكلا. يتي فأما الكريم السر في الطيب نافع فذاك الذي اختار المدينة منزلا, وقالون عيسى ثم عثمان ورشهم بصحبته المجد الرفيعة أسلا, ومكة عبد الله فيها مقامه هو ابن كثير كافر القوم مؤتلا, روى أحمد البزي له ومحمد على سند وهو الملقب قنبلة. فأما الإمام المازني صريحهم أبو عمرو البصري هشام وعبد الله وهو انتسابه لذكوان بالإسناد عنه تنقل, وبالكوفة الجراء منهم ثلاثة أذاءوا فقد ضاعت شذا وقرنفلا. فأما أبو بكر وآثم اسمه فشعبة راويه المبرز أفضل, فذاك ابن عياش أبو بكر الرضا وحفص وبالإتقان كان مفضلا, وحمزة ما أزكاه من متورع إماما صبورا للقرآن مرتلا. يتي روى خلف عنه وكلاد الذي رواه سليم متقنا ومحصلا. فأما علي فالكسائي نعته لما كان في الإهرام فيه تسربلا, روى ليسهم عنه أبو الحارث الرضا وحفص هو الدوري وفي الذكر قد خلا, أبو عمرهم واليحصبي بن عامر صريح وباقيهم أحاط به الولا. Dawa dawa suka saura kenan.
Yaushe kake hadda ne? Yaushe kake yin hadda ne?
Kenan sauran ƙura'u wayanda suka ce wa ja'alul mala'ikata alladhina hum inda Rahman, mala'iku wayanda suke wajen Ubangiji mai rahama, wayanda suka ce hum ibadur Rahman, wato bayin mai rahama, bayin Allah madaukakin sarki. Sai Allah madaukakin sarki ya ce ah satuktabu shahadatuhu, da sannu za a rubuta wannan shaidar da suka bayar, wa yus'alun, sannan za a tambaye su ranar tashin alkiyama. Ayar ta ce ana rubuta ayyukan bayi ko ba a rubuta ayyukan bayi? Allah ya ce a fara'aita ladhi kafara bi ayatina, baka ga wannan arne da ya kafircewa ayoyin mu ba? Wa qala, kuma har yana cewa la'utiyanna malan wa walada. A nan duniya yana da kuɗi yana da 'ya'ya, ya ce in kiyama ta tsaya ma dole Allah ya bashi kuɗi, dole Allah ya bashi 'ya'ya. In an ki sun san kulla kulla da harkalla a filin kiyama ma za su yi cuku-cuku sai wa Allah madaukin sarki ku a filin kiyama. Kun san ƙananan arna muke da su yanzu? Wayannan arna ƙanana ne ko ba ƙanana ba ne? Wanda ko kutufu aka bashi sai ya ce wayyo Allah ya ƙwace Allah ma gaba ɗaya zama nashi. Wa qala la utayanna malan wa walada. Allah ya ce a tala al-ghaib, shi wannan da yake cewa in kiyama ta tsaya nan ma shi tunda su ne masu kuɗi a duniya lahira ma haka ne, ya tsinkayi ilimin gaibi ne inji Allah madaukin sarki. Aw tala al-ghaiba amitta kaza inda rahmani ahada, ko ya riko alkawari daga wajen Allah mai rahama ne cewa in an je lahira za a bashi wannan. Attala al-ghaiba amitta kaza inda rahmani ahada. Allah ya ce kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min al-azabi madda. Allah ya ce za mu rubuta abin da yake faɗa, idan kuma kiyama ta tsaya to tarago tarago na bala'in azaba za a rinka turo mashi one after another. Wannan ayar ta ce ana rubuta ayyukan bayi ko bata tabbatar ba? Allah ya ce wa inna alaikum lahafizi, lalle fa a gare ku tare da ku akwai wasu masu lura, akwai wasu SS da Allah ya sa masu rubuta report ɗin abin da kuka aikata su mai da file ɗin zuwa wajen Allah madaukin sarki. Allah ya ce kiraman karimai ne wa'annan, masu daraja ne, katibi sannan sakatarori ne masu rubutu, ya alamuna ma taf'alun, duk abin da kuka aikata suna sane kuma suna rubutawa, in ji Allah madaukakin sarki. ‘Yan uwa musulmai, wallahi ka ji kunya ranar tashin alkiyama a buɗe fayil ɗinka a samu duk da bala'i ka cika shi. A samu da mai ka cika shi? Da bala'i. A buɗe fayil ɗinka a samu babu wasu ayyuka na alkhairi waɗanda ka gabatar a cikin wannan. Ka ga abun ban mamaki.
Idan mutane suka zauna suna fira, yanzu wani shi akwai majalisar da yake da ita, wai in bai je majalisar ba ma sai ya ji kaman bai da lafiya. Idan aka je aka zauna, har a zauna a tashi babu abu ɗaya na addini da ake tattaunawa. Aisha radiyallahu anha ta taɓa jin wasu suna fira, ana ta zubawa, ana ta zubawa, ta leko ta ce ku rinka faɗa a hankali a hankali mana, mala'ikun da ke rubutawa su ji sauƙin rubutawa. A buɗe fayil ɗinka a samu surutun banza da duka a ciki, ba tasbihi, subhanallah, ba tahmidi, alhamdulillah, ba hailala, la ilaha illallah, ba kabbara, Allahu akbar, ba salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, babu hauƙala. Dukkan kalmomin da kake faɗa ba karatun Qur'ani, ba al'amru bil ma'ruf, babu annahyu anil munkar. A samu littafin ka daga bala'i sai bala'i, daga tsiya sai tsiya, ita ce kawai aka tara ci. Kai ku saurara ku ci. Kun ga wannan addini wallahi shine gatan mu. Wannan addini da shi Allah madaukin sarki yake ɗaukaka al'umma. Wannan addinin kamar yadda Sayyidina Umar yake faɗa, kunna qauman azilla fa a'azzana Allahu bil Islam wa maha mabtagaina al-izzata min ghairihi azallana Allah. Sayyidina Umar ya ce wallahi da mu ba kowa ba ne, Allah ne ya zo ya ɗaukaka darajar mu da wannan musulunci. Ba dan musulunci ba watakila kai da ba ma guje ne, ba dan musulunci ba da ba ta aure za a haife ka ba, ba dan musulunci ba da watakila kai yanzu bawa ne, ba dan musulunci ba da yanzu baka san inda ka nufa ba. Amma sai dai kun san inda bakin ciki yake. Addinin musulunci shine gatan mu, shine darajar mu, amma da an zo maganar hidimtawa addinin musulunci kuma sai ka samu muni a baya. Allahu akbar. Ga wasu ba su da addini, ba su da addini, addinin mataccen addini ne, amma kuma addinin sai ga yana da mazaji. Mu muke da addini mai tsafta, ga mu da yawa. Allah sarki, wai Allah wajen naka ya lalace, bauna ta ga ana huda da sa. Babban matsalar da muke fama da ita a Najeriya, wato har yanzu musulman Najeriya ba su gama gano ƙimar tallafawa addinin musulunci ba, musamman tallafawa da'awa, musamman isar da saƙon Allah Maɗaukakin sarki wuraren da ya kamata a isar da shi. Wallahi da muna ɗaukan matakan da ya kamata mu ɗauka, da yanzu ba mu san iya inda addinin musulunci ya tsaya ba. Kun san wani abin ban mamaki? Ka ɗauki ƙungiyoyi na Larabawa, ƙungiyoyi na addini. Dr. Ibrahim Jalo Jalingo muna tare da shi a wannan wuri. Akwai wanda nake masa magana, nake cewa ina mamakin yadda Larabawa da sun shiga kasuwa, ribar ba wata ribar kirki ba, amma sun fi kowa tarin arziki. Balarabe ka samu kasuwa a Ramadan kawai yake zuwa aikin hajji, a shekara bai wuce kasuwanci na wata 4 ba, amma Balarabe in har ya balarabantu duk shekara idan ta kewayo duk abin da ke cikin gidan shi canjawa ki. Kafet sai an ɓare, kwanukan mata a sake, kula cin tuwo a sake, ko cokali ba za a bari a gidan ba, rigunan da mata suke sawa duka sai an canja, takalma sai an canja, komai na gidan sai an canja, sabo za a kawo. Sauran tarkacen da ke cikin gidan na da sai a kwashe su, shikenan sai a je sai a kai ainihin wato wata kasuwa a je a gwanjatar da su a gumama. Mu kuma wanda ya dan murmure ya samu zuwa aikin haji sai ya zagaya, sai ya kwaso, sai ya zo kuma yana bubbudawa. Alhali a wajen Larabawa wannan ya yi ba amfani da shi. Duk abincin da kake gani mai daraja a ƙasar ku, idan ka je wajen su sai ka samu wannan abincin bai fi ƙarfin talaka ba. Talaka duk talaucinsa zai iya cin wannan abincin. Har yanzu misali ka je Saudiya, balarabin Saudiya duk talaucinsa zai gasa kwai da safe da shi zai karya, ya juya gwangwanin madara ɗaya a cikin shayi. Da rana in zai ci abinci sai an sama masa kaza a ciki, addajaja almashawiyya, addajaja alal faham, ga asir burtukal, asir manju, asir mugalgal. Nake cewa ya ake Larabawa da sun fara kasuwa sai Allah ya buɗa. Sai yake ce mun shi ma ya taɓa wannan tunanin, amma bincike da yayi sai ya gano dalilin da yasa Allah ya sa wa kasuwancin Larabawa albarka shine a duniya gaba ɗaya bai ga wasu bayin Allah da Allah ya sauƙaƙe musu tallafawa addini da dukiyarsu ba kamar Larabawa.
Wallahi sai ke ce mu akwai balarabe da ya sani ubansa ya masa wasiya kamin ya mutu, duk abin da ya samu na kuɗi na riba a kasuwa ya kasa kashi uku, kashi biyu ya sadaka, ya riƙe kashi ɗaya ishe shi. Wannan balaraben ya riƙe wasiyar babansa, duk ribar da ya samu uku yake kasawa, kashi biyu ya ba Allah, kashi ɗaya ya ishe shi, shi zai aje. Ya ce amma wannan balaraben wallahi maganar nan da ake yi jiragen sama yake da su, da 1/3 riba sa kawai da yake amfani da ita. Albarkar yana ɗiba ya taimaka wa addini, sai Allah maɗaukin sarki ya buɗe masa ƙofofin arziki. Daga nan sai na gano daga cikin dalilin da ya sa mafhumul mukalafa kenan, 'yan Najeriya ke fama da talauci, raggancin su wajen taimakon addini ne. Bai iya sadaka, bai iya taimakawa addini da kuɗin shi. A sanadiyar wannan sai Allah ya bashi da talauci. Dama ya kira wa kansa talauci, ya shimfiɗa wa kansa talauci. To kuma Ubangiji sai ya ce to tunda talauci kake nema, talauci ya je murƙushe matsiyaci. Da talauci ya zo sai ya murƙushe ka, ya ɗaure ka, ya sa maka sasari da sarƙa, ya danne ka, ya murƙushe ka, yunkura ka yunkura za ka ɗaga, ya sake danne ka, sai ya turmushe ka da ƙasa. Allah a shirye yake. Idan Kirista duk kuɗin da ya samu 1/10, 10 zai kasa, kashi ɗaya sai ya kai wa ikkilisiya. Idan riba ya ce a kasuwa, 1/10 ikkilisiya. Idan aikin gwamnati yake, 1/10 ikkilisiya. Kirista ko tsintuwa ya yi, kuɗin da ya tsinta sai ya kasa kashi 10, kashi ɗaya sai ya ɗauka ya kai wa ikkilisiya. Idan zai je ya kai kuma sai ya ɗauki ɗansa. Lalladi in zai je sai ya ɗauki ɗansa ya tafi tare da shi. Bayan ya miƙa kuma ya miƙa wa ɗansa ya ce shi ma ya bayar. Ya koya wa ɗan tarbiyya ta infaki wa ikkilisiya tun kamin yaron ya girma. To amma mu kowa kam kyakkyam kam kam ya jami'an mani'an wa da'aru yarmuquhu mufakkiran min ayyi babin fihi yaghluquhu jama'ata malan fafakkir hal jama'ata lahu ya jami'al mali ayyaman tunfiquhu. Ya kai dan a tara a kulle ga kwanakin ka da karewa. Kullun tunaninka ya za ka ƙara ɗaukan matakin security, kuɗin ka ka ƙara kullewa ba tare da ka taɓa ba. Ka tara kuɗi, tambaya ta gaba, don Allah ka tara wa kuɗin kwanakin da za ka zauna ka cinye kuɗi? Ya ku musulmai, a cikinmu nan akwai wanda yake da garanti zai kai gobe da safe da rai? Da Allah duk wanda yake da tabbas garanti ya yanke cewa zai kai gobe da safe da rai ba zai mutu a cikin daren nan ba, da Allah ya daga hannu mu gaishe. Ya ban ga kowa daga hannu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duka mun yarda za mu iya mutuwa kamin safe? Duka mun yarda da wannan? To wallahi kamin garin ya waye mu ƙara gabatar da wani aikin alkhairi. Mutanen Kata, kai da ka shigo wannan lungun kaga yadda ake ciki, wallahi ka san wayannan bayin Allah suna da buƙata a taimaka musu domin inganta da'awa. Ka shigo lungun, ka shigo garin kawai, ka kalli al'umma da ke cikin garin da yadda suke ta ƙoƙari, kai ka san wayannan bayin Allah suna da bukatan agaji na ‘yan uwansu musulmai domin a nuna wa musulunci gata a cikin wannan garin a ci gaba da da'awa. Allahu Akbar. ‘Yan uwa musulmai, kai idan ya agaji ba ku fara tashi tsaye ba. Idan ya agaji ku miƙe tsaye mana. Kowane ɗan agaji ya cire hula, idan ya cire rule number 1, ka'ida ta farko, ya sa hannu a cikin aljihu, ya jawo tasa gudunmuwar, ya saka a ciki, bayan ya sa tasa a ciki, sannan baka kuna sa hannu aljihu kuna fitowa ba. Me za ka yi da kuɗin daga nan zuwa gobe idan ka mutu a cikin daren nan baka ba da sadaka ba? Ko kuna ganin ba za ku mutu ba? Kai, kowa ya ciro nashi ya bayar. Ga nawu da Alarama da Adamu Aliyu.
Allahu Akbar.
Kai, kowa ya ciro nashi ya bayar. Ina ya gaji? Bayan ka sa naka a ciki, ku zagaya cikin ƴan uwa, kowa ya fidda sadaka sai ya bayar. Gudunmuwanmu ga ƴan uwa da ke cikin wannan gari wanda za su ainihin wato ci gaba da ɗauka addini. Kai Alarama mai kuma da sadaka mana. Ina masu karɓar taimako? Ku zagaya can wajen mimbarin malamai. Sheikh Abubakar Giro Argungu, ka miƙe duk malamin da ke wurin nan ka masa wa'azi ya ba da taimakonsa.
Wujuban.
A takbir. Ina Sheikh Abubakar Giro Argungu? Kai a ƙasar Ghana ma kai ka ɗauki buhu ka je ka zagaya a wajen mata kada su kawo sadaka, kai da ka ci ko buhu ka dawo da shi, zagaya cikin high table ka ci ko buhu ka zo mana da shi.
Da sadaka sai bayar. Ya nake ga wani yana nokewa bai yunkura ba. Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah.
أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Wanda ya rawa wayiwa ya rage Allah. Wa in tawallau, wallahi yan uwa musulmai ku saurara ku ji. Sheikh Muktar Dindar jiya yake babu wani misali, sai misali ya kama hankali na.
Ga 'yan kasuwa can ka gama misalin.
Da Allah ya aka ji ban ga kun bi layin yan kasuwa ba, duk ɗan kasuwa je ya ba da sadaka. Da Allah a kowane wata kati na MTN na nawa kake konawa? Ba ku an samu ba. Kati na Celtel na nawa kake konawa? Amma kuɗin sadaka ne baka da shi. Idan ka sai katin MTN kuɗin a wajen suwa ake zuwa? Suwa ke da largest share a kamfanin MTN? Suwa ke da largest share a cikin Celtel? Suwa ke da largest share a Starcom? Dukkan wani hanyar sadarwa da ake da shi mai zaman kansa a Najeriya, suwa ke da largest share? Nawa kake tura musu kowane wata? Nawa kake tura wa Allah? Kuma kana gaba matsala tafi lahira haka? Allah ka gafarta mana. Adamu Aliyu tun da kana nuna mana lokaci yayi. Ga Allah ya karanta mana iz yatalaqal mutalaqiyani anil yamini wa anil shimali qa'id ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sai ka ce me?
وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تهيب.
Zalika. To kuma dan adam ana cikin buge-buge da haure-haure da hauma-hauma da bagada-bagada da wanta garariya, ana cuwa-cuwa, ana cuku-cuku, ana murɗa-murɗa. To kuma sai ga mala'ika mutuwa ya zo. Hausawa suka ce ana daraga dare yayi. Ana cikin murɗa-murɗa kuma ga mala'ika mutuwa ya zo. Ku saurara ku ji, barin duniya yana da bambanci da barin gidan haya. Idan za ka bar gidan haya za a baka notice ko ba za a baka notice ba? Saboda me za a baka notice? Saboda kana biyan kuɗi. Zama da kake yi a duniya nawa kake biyan Allah kowane wata? Tunda baka biyan Allah ko kobo, baka da yancin sai an baka notice. Kana zaune ka shirya baka shirya ba, kawai sai mala'ika mutuwa ya bullo. Kun san hatsarin da mutuwa take da shi? Ita mutuwa wato gamuwa da ita ake. Qur'ani ya ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu
قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
thumma turadduna. Allah ya ce ka faɗa musu ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innal mauta allazi tafirruna minhu, wannan mutuwa fa da kuke guje mata, Allah ya ce fa innahu mulaqikum, to mutuwa za ta gamu da ku. Malamai suka ce ita mutuwa ba ta bin kowa, shi yasa ba a ce fa innahu mutabi'ukum ba, sai aka ce fa innahu maza mulaqikum, ita gamuwa da ita ake. Idan ka yi gabar da gudu sai ta fito ta yamma, sai ta haɗu da kai sai ta ɗauka sai ta juya. Idan ka yi yamma da gudu sai ta fito ta gabar. Idan ka shiga ƙarƙashin ƙasa ta bi ka, ta ƙarƙashin ƙasan za ta fito sai ku karo ta ɗauka. Idan ka gina bene mai hawa 100 ka hau, mala'ikan mutuwa sai ya zo ta sama, daga can sai ya ɗauka ya koma, ba sai ya yi wahala isuwa ƙasa ba saboda ka ba shi lif. Qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wayanda suka ga wato lokacin da Sarki Fahad Allah ya karɓi rayuwarsa, wato sun ga aya. Wallahi mukara irin wacce ake ɗauko kowane talaka a ciki aka ɗauko shi. Irin likafanin da ake yi wa kowane talaka da shi aka masa likafani.
Irin kabarin da ake tona a kowane talaka irin sa aka tona mashi. Mutumin da a ƙasashen Turai kawai bai san masallacin Juma'a dubu nawa gina ba, bai san makarantu dubu nawa gina ba, bai san masu da'awa dubu nawa ya ɗauki nauyinsu ba, bai san ɗaliban ilimi wayanda za a ɗebo su daga ƙasashen duniya da ƙasashen Afirka da Asia da ƙasashen Turai a kawo su jami'a Islamiyya ko Ummul Qura a ɗauki nauyinsu a ilimantar da su. Bai san iya ɗalibai nawa ya ilimantar a duniya ba. Mu karan kanmu muna da irin su a nan. Ga su Dr. Ibrahim Jalo Jalingo tun digiri na farko har digiri na uku a can yayi. Ga Dr. Abdullahi Pakistan a can yayi digirinsa na farko kamin sauran digirorin ya zagaya ya samo su a wasu wurare. Bai san iya ɗaliban ilimi dubu nawa ya ɗauki nauyin karatunsu ba. Bai san iya masallatan da ya gina a Saudiya ba. Bai san iya Ƙur'ani miliyan sau miliyan sau miliyan nawa ya buga ba. Bai san iya alhazan da ya shayar da ruwan Zamzam ba. Bai san iya hidimar da yawa addini a Arfa ba. Bai san iya hidimar miliyoyin da ya kashe a Mina ba. Bai san iya miliyoyin da ya kashe a Muzdalifa ba. Amma mukara irin wacce ake ɗauko kowane talaka a duniya a ciki aka ɗauko shi. Allahu akbar. To kana nan kuma sai waje a sakaratul mauti, sai ga magigin mutuwa ya zo, mala'ika mutuwa ya zo ɗaukar raka. Wata rana a fada Sayyidina Umar radiyallahu anhu, akwai wani tsoho a majalisar ya zo ya zauna, wani dattijo. Sai Sayyidina Umar ya kalle shi ya ce, dattijo ya kawai gari? Sai dattijo ya ce, asba'atu uhibbul fitna wa akrahu al-maut wa usalli bi ghairi wudu wa li fil ardi ma laysa lillahi fis sama. Sai dattijo ya kalli Sayyidina Umar ya ce, na wayi gari ba abin da nake so sai fitina, wa akrahu al-haq, sannan ba abin da bana so sai gaskiya, wa usalli bi ghairi wudu, sannan ina yin alwala sallah ba tare da alwala ba. Yace wa li fil ardi ma laysa lillahi fis sama, sannan a nan duniya ina da abin da Allah bai da shi a sama. Sai na Umar hankali sai ya tashi, bai san san da ya kama wuyan dattijon nan ya damƙe shi gam ya riƙe ba. Dole a zartar wa dattijon hukunci. Allah ya sa Sayyidina Ali yana cikin majalisar, sai ya ce, ya amiral mu'minin, ma qala illa al-haq, ya shugaban muminai, ai wannan dattijo abin da ya faɗa gaskiya ne. Sai da Umar ya ce, gaskiya? Mutumin da yake son fitina, fitina wacce take barci Allah ya tsine wanda ya tada ta, ka ce kuma ya faɗi gaskiya? Ya ce, a baka fahimce shi ba ne, ai Qur'ani ya ce wa alamu annama auladukum amwalukum wa auladukum.
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Allah ya ce wa alamu, ku sani, annama amwalukum, dukiyarku, wa auladukum, da yayanku, fitina. Allah ya ce fitina ne. A cikin ku akwai wanda baya son kuɗi? Ba ku ansa ba. Akwai wanda baya son yayan shi? Kuna san fitina ko ba ku san fitina? Wannan fitina kuna so Allah ya ƙaro muku ko ba ku so? Wanda bai so Allah ya ƙara masa wannan fitina ya daga hannu. Wanda yake so Allah ya ƙara masa ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Sai da Umar sai dan sake wuyan dattijon kada, amma bai sake gaba ɗaya ba dai yana riƙe da shi. Ya ce to ai ya ce baya son gaskiya. Ya ce eh gaskiya ya faɗa, waje har sakaratul mauti.
وجاءت سكرة الموت بالحق.
Allah madaukin sarki ya ce magagin mutuwa ya zo da gaskiya. Wa ke san wannan gaskiyar? Hadda ka da Maliyu. Sai da Umar ya shiru ya ce ba shakka nan ma ka saba masa mafita. Sai ya dan ƙara sassauta riƙon amma dai bai sake gaba ɗaya ba. Sai ce to ai ya ce yusalli bi ghairi wudu. Ya ce ai gaskiya ya faɗa. Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Ya ayyuhal ladzina amanu. Ya ce Allah madaukin sarki ya ce lalle Allah da mala'ikunsa suna yin salati ga annabi. Ya ku masu imani ku yi salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce to da ya ce yusalli bi ghairi wudu, ai ba yusalli as-salata al-maktuba ba, yusalli as-salata ala nabiyyi sallallahu alaihi wasallam bi ghairi wudu. Idan zaka annabi salati sai ka alwala, ko idan kai ba alwala ba yayi.
Ya ce wa dattijo ya faɗi gaskiya. Sai da Umar ya yi shiru, sai ɗan ƙara sakewa kaɗan. Ya ce to daga ƙarshe ya ɓaro ta da faɗi, ya ce yana da abin da Allah bai da shi. Ya ce gaskiya ya faɗa. Wa annahu ta'ala jaddu rabbina.
وإنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة
Wala walada. Ya ce dattijon nan yana da mata da 'ya'ya, shi kuma Allah bai da mata. Sai na Umar sai ya sake wuyan dattijo, ya ce duk wurin da baban Alhassan baka zaune a wurin, to wurin babu alkhairi a cikin shi. Shi yasa Allah ya ce wa ja'at sakaratul maut bil haqi zalika ma kunta minhu tahid. Magana da za a faɗa wa bawa kamin a zara ransa, a ce to mutuwan nan da kake guje mata, kake ta kwana, kake ta ɗaukan matakan tsaro kadda ya ta zo, ka shiga mota ka sa bullet proof, ka shiga mota, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ka ji ciwon kai a Germany da kai, kusan yan boko ƙasar nan in ka mutu magani suke laifin ka ne. Ku bari sai wani babba ya mutu, ku je ku ga ikon Allah. Wayannan manyan in aka fara zuwa ana parking da jeep da 406 da 607, wallahi da ya fito ya fara saba riga, abinda zai fara tambaya a wani clinic ya kwanta ne, tambayarsa ta farko kenan. A ce ranka ya daɗe, ai ya kwanta ne a Rahama clinic. Ya ce oh God, I have been telling him. Wai ya daɗe yana gaya mashi wai kar ya rinka zuwa wajen likitocin da ba su kware ba. Ya ce ni na san wani asibiti a ƙasar Germany, a highly specialist hospital, da can aka kai shi, I am 100% sure he will have been alive by now. Wai ya san asibiti a Germany da can aka kai shi da yanzu yana da rai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, akwai wata ƴar gajeren mata, shekara ta 62 a duniya, ta tara kuɗi da ta rasa yadda za ta yi da su, sai ta ce a kai ta Spain, an ce akwai ƙwararrun likitoci, tana so a je a canja ta ta koma budurwa, kuma tun da sun yawa a sassaƙe su, tana da katon ciki tana so ya ɗame ta koma budurwa. Ashe ita ba ta san mala'ikan mutuwa yana Spain yana jiranta ba. Ana kawo, ana shiga da ita matsiyaciya mala'ikan mutuwa. Kin yi sa'a da rabon ba za ki ga bakin ciki ba. Jama'a ku ce Allahu akbar, ku ce Allahu akbar. Mai kalmasasshiyar hula mun yi shekara 8 muna bala'i da shi a wannan ƙasa. Shekara nawa? 8. Muka ce ba mutumin kirki ba ne, wasu suka ce a na kirki ne. To yau da mai sallah da mara sallah duka a Najeriya sun gane dattijon banza ne. Ba kwa karanta jaridu? Ba kwa jin rediyo? Yanzu ba kuna ji ɗansa ya kai shi ƙara kotu saboda yana neman matar ɗan. Matar ɗan shi yake nema. ‘Ya'yan da ya haifa ma da matar shi ya ce yana kokwanton ba shi ya ba da cikin ba. Shi dai mai kalmasasshiyar hula shi ne ya kalmashe ya yi push yaran suka faɗo. Mai kalmasasshiyar hula ka kware mu, ka cuce mu. Allah ka haɗa shi da cutar kanjamau. Walau annahum.